Tsagaita wuta ko saranda, kashi na biyar. Wannan shine ci gaban program da muka faro shi daga na farko zuwa wannan. Wanda yake buƙata ya jiyo daga farko sai ya koma ya nema a cikin wannan channel ɗin. A wancan mun tsaya inda Isra'ila ta nema a sarara, wanda shi Netanyahu ya nema a tsagaita wuta saboda wasu matsaloli na zahiri da kuma na baɗini da rigingimu da kuma matsaloli da ke fuskanta ita Isra'ila take fuskanta, wanda ake ce musu existential problem, wato matsalar rushewar ƙasa da take fuskanta daga ƙungiyoyi ko tsagin 'yan gwagwarmaya wanda suka haɗa da Hezbollah da ƙasar Iran da Houthi da 'yan gwagwarmaya na Iraki da kuma matsalar da take fitowa daga Syria. To wannan su suka taru suka zame musu matsala babba. Netanyahu ya fito ya faɗi dalilinsa na neman yin tsaida wuta. Abin da ya kawo, ya ce abu na ɗaya, suna so su dakatar da su tsagaita wuta domin su fuskanci barazana daga Iran. Yana so su tattara ƙarfinsu yanzu su fuskanci Iran. Na biyu kuma ya ce wannan abin ba wani abu ne ɓoyayye ba, sojojinsu suna buƙatar hutu, su ɗan sarara su huta, sannan su haɗa ƙarfinsu su doshi Gaza. Ya ce abu na uku kuma shine suna buƙatar su sa makamai, makamansu suna fuskantar ƙarancin makamai yanzu. Sun yi odar makamai daga Amerika da sauran ƙasashen da suke taimaka musu na ƙasashen Turai, amma dai makamai suna fuskantar matsanancin ƙarancin makamai. Saboda haka suna jira a kawo waɗannan makamai sannan su ci gaba da wannan yaƙi. Wannan su ne dalilan da ya kawo. Ya yi wasu bayanai, amma waɗannan su ne muhimmai waɗanda ya isa dole akwai buƙatar Isra'ila ta sarara, ce ba su ci gaba a haka a yadda suke ba. To magana ta gaskiya shine wannan dalilai da su Yahudawa suke ganin cewa ya kamata a sarara, amma ba wai an sarara ba ne, a'a, yaƙi zai ci gaba, kawai za dai a huta ne. Domin idan aka ci gaba ka Hezbollah ta riga ta durƙusar da sojojin IDF. Misali, akwai matsala da suke fuskanta daga helikwaftocinsu. Helikwaftocinsu suna fuskanta abin da ake cewa aging, da jiragen su na kai farmaki F-15 da F-35. Waɗannan jiragen, saboda yawan tashin da suke yi a cikin shekara guda ba ƙaƙƙautawa, sun kai miƙdarin inda za kamata su tsaya. Kowane jirgin yaƙi kuma kowane irin jirgi ma akwai iya awa ɗin da ya kamata ya tashi. Idan awannin nan suka ya kai wannan awannin nan yana aiki, to a ƙa'ida ta injiniyar na jirgin sama za a ajiye wannan jirgin ne, ya zama ya tsufa, ya zama aging. To jiragen su na F-15 da F-35, saboda yawan tashin da suke na kai farmaki ba dare nan da can da nan da can, to ya sun huce wannan ka'ida din. To jiragen sun tsufa, suna buƙatar a sake musu sababbin jiragai wanda sun yi oda ga Amerika, su suke waɗannan jiragai. Kuma shi kuma wannan ya yi delay, ya ƙi a ci gaba da aikin shi shugaba mai barin gado, sakamakon Netanyahu bai yi masa wasu abubuwa da yake so ba. Netanyahu kullum kunyata shi yake, in ya ce an yi kaza sai Netanyahu ya zo ya ci gaba da abubuwansa. To wannan kuma yana dalilin da yasa suka faɗa a zaɓen su. To ya hana a ci gaba da kera waɗannan jirage ɗin har ya samu ya kawo su. Sannan suna buƙatar matsala ta helikwaftocin yaƙin su, kamar yadda muka faɗa, su ma saboda tayin da suke da kuma harbo su da yawancin helikwaftocin, in ma ba duka ba, to Hezbollah sun harbe su ƙoƙarin da suke yi na shiga a Lebanon. A ƙoƙarin su na shiga Lebanon sun rasa helikwaftocinsu waɗanda su suke ba sojojin ƙasa kariya. To yanzu da yake akwai Hezbollah suna da makamai na zamani masu amfani da laser, suna ta mako waɗannan helikwaftoci ɗin. Sannan na uku kuma suna fuskantar ƙarancin tankokin yaƙi. Tankar su Merkava da ake kuri da ita a duniya, Hezbollah sun lalata sama da guda 70, wanda yake da shi suka dogara, shine ƙarfinsu na kai yaƙin ƙasa. To an kusan in ma ba duka ba dai an lalata su. Dama Hamas su lalata da daman su a Gaza. To yanzu kuma waɗanda suka tattara su za su je su shiga cikin Lebanon da su, abin da bai yiwu ba, Hezbollah su lalata musu wannan. Saboda haka suna fuskantar ƙarancin makamai na yaƙi. Kuma dama su sojojin Isra'ila sojoji ne da suka ƙware da yaƙi da makamai da kuma technology.
Amma su ba su kure a zo a yi fafata gaba da gaba da su ba. Su sun kware ne a wajen ya kawo farmaki cikin kankanin lokaci na amfani da bama-bamai da missile da sauransu, su zo su kace-kace da guri a lokaci kankane su mamaye gurin. Wannan abin suka iya. To wannan din bai yiwu ba. Sun yi nasara ne wajen kai farmaki kan fararen hula, asibitoci, makarantu da gidajen kwanan al'umma, tunda dama su manufarsu ne kashe mutane da yawa. To sun yi nasarar wannan shi ma ba kamar yadda suka iya yi a wancan karan 2006 ba da suka fafata da Hezbollah. Saboda Hezbollah wannan karan sun iya tura su ba su ma shigo cikin Lebanon ba, sai akan 'yan ƙauyuka a nan gurin suka da. To wannan yana daga cikin kashin da Isra'ila ta sha. Abu na biyu kuma shine, abu na uku ko na huɗu shine hare-haren da Hezbollah suka kai cikin Isra'ila, wanda yake ya firgita jami'an Isra'ila na gwamnati na soja, wanda ba taɓa zatansa ba. Babu inda ba su kai hari ba a cikin duk wani sansanin soja, ko wajen horar da soja, ko wajen ɓoye makamai, ko ofisoshi na shirya yaƙi da gudanar da shi, ko kuma sansani ga hatta gidan da Netanyahu ke kwana bai tsira daga kai hari ba. Hatta bayan wannan yarjejeniyar da aka yi, kafin lokaci yayi sai da aka kai hari gidan Netanyahu. To waɗannan har-haren da aka yi aka hargitsa Isra'ila gaba ɗayanta, da sojoji da fararen hula, babu kwanciyar hankali. Isra'ila ta tsaya cak, ta zama kango. Wasu birane da garuruwa an bar su sun koma abin da ake cewa kango. To wannan ba ƙaramin matsala ya jawo wa ita Isra'ila ba, ya kuma jawo Netanyahu baƙin jini, domin dubban Isra'ila Yahuda suna ƙarƙashin ƙasa, wasu kuma suna cikin hotel-hotel wanda yake gwamnati ce take biya. Dubbai kuma sama da miliyan 1 su kuma sun arce daga ƙasar, sun bar ƙasar. Akwai masana'antu da gonaki da kamfanuka duk gaba ɗayansu sun daina aiki a lokaci guda, kuma tattalin arziki ya durƙushe. An rarrafe masana'antu, saboda wanda suke aiki masana'antu ana ce musu reservist ne. Su reservist nan sojoji ne kuma fararen hula, saboda a Isra'ila kowa soja ne. To reservist ne in tashi, in yaƙi tashi, za su aje aikin su ne su je su shiga cikin rundunar tsaro. To wannan ya saka masana'antu dole an durkusar da su. Sannan kuma abinci da kayan da material da kayan da za a aiki da su a sarrafa su sun daina shigowa, saboda Hutu sun tare kogin Bahar Maliya. To wannan kuma sannan Hezbollah ta kai farmaki a manya-manyan cibiyoyi da kamfanin soja. To wannan sai zama na gaba ɗaya rayuwa ta zama ta yi wahala a cikin ɗaukakin gaba ɗayan ƙasar Isra'ila. To wannan ya zama dole dolen su su san yadda za a yi a mai da waɗannan makamai da aka rasa, a ba sojoji nutsuwa. Dubban sojoji sun mutu, kuma dubban ɗaruruwa suna nan a asibitocin taɓin hankali. Wasu sun haukace a Gaza, wasu sun haukace a bakin boda wajen ƙoƙarin shiga Lebanon. To wannan ya zama na kuma babu sababbin matasa da za su shiga soja, waɗanda suke ƙasar suna guduwa. To wannan ya zama dole in ban ba a ɗauki wani mataki ba, to Isra'ila za ta wargaje. Wannan ya sa dolensu shi Netanyahu shi ya nemi a yi wannan sasantawa, ya roƙi Amerika ta ga tsakani, wanda shi shugaba mai barin gado na Amerika ya nemi a yi wannan abin kafin a zaɓe, amma bai da ba. Amma yanzu da ya ga wuta, dole yin dolensa yadda aka yi. Wasu daga cikin sansanonin da Hezbollah suka kama wuta akwai Palmachim Air Base, wanda a nan ne sansanin jiragen su na drone da kuma helikoptoci da kuma sojoji. Wannan an kace-kace da shi. Akwai Harikiya, wannan shi ma Harikiya shi ma nan ne inda Ministry of War ɗinsu take, da kuma manya-manyan jami'an soja da kuma Air Force ɗinsu a nan gurin suke. Shi ma wannan guri ya zama tarihi. Akwai inda ake tunanin ake ce masa control and site and oversight, inda ake bibiyar yadda yaƙi yake faruwa a Tel Aviv, shi ma an ƙone shi. Akwai kuma wannan ɗin Regavim wanda Iran ta kai hari a gurin. To wannan wurin ma Hezbollah sun yi da shi wajen da suke ta kaiwa hare-hare, inda nan ake wa wannan Golani Brigade, a nan ake musu horo, nan suke karɓan horo. Da kuma Hazo Air Base, nan ma wurin shi ma ya tashi daga aiki, inda ake ɓoye kayan yaƙi da kayan leƙen asiri da jiragen leƙen asiri. Wannan sansanin shi ma ya tashi. Akwai Ramot David Base, shi ma wannan babban sansanin soja ne na Isra'ila, shi ma wannan ya tashi daga aiki. Akwai nan ne ake kayan yaƙi da kuma yadda da kayan abin da ake sa transport formation, wato kayan Safara na kayan sojoji a nan gurin suke, shi ma wannan an tashi shi daga aiki. Wuraren da aka yi wa aiki, kaɗan daga wuraren da aka yi wa aiki, akwai Tel Nafaf Air Base, wanda yake masana'anta ce ta kera kayan soja. Akwai kuma Sarafins Base, shi ma nan gurin aje kayan manya-manyan kayan yaƙi ne, shi ma wannan gurin an kai masa hari babu shi. Akwai El Kozet, akwai Nura Base a headquarters da runduna ta 236. Akwai kuma runduna a runduna, akwai Samson Base inda wannan rundunar tsaron su take, ita ma nan gurin an tashi shi. Akwai inda ake ce masa, inda ake cewa inda 82 8200 Brigade suke, wato inda masu leƙen asirinsu na kwamfuta, hackers ɗinsu take nan, da inda ake bin bibiyar asirai da sauransu. Wannan gurin ya kai wurin da ake kai masa hari ko da wani lokaci. To waɗannan su ne kaɗan. Akwai Falmacin, na kawo Falmacin, akwai Gilot, wannan ya zama kaman makabarta. Akwai Nerit, wannan shi ma sansani ne da yake Haifa wanda ake kai na jiragen ruwan yaƙi, shi ma wannan gurin ya tashi daga aiki. Akwai Eliyakim, shi ma a kudancin Haifa yake, shi ma haka. Akwai Nesharim Base. Ga sunan dai da yawan gaske, ba za su lissafu ba. To dukkan waɗannan sansanoni na Isra'ila sun sha wuta, na sojojin Isra'ila sun sha wuta, ko ina babu, kuma babu inda makamin Hezbollah baya sauka a kudanci da tsakiyar Isra'ila da kudancin Isra'ila. Har a lokacin da aka sa hannu a kafin abin ya fara aiki, makami yana sauka a Tel Aviv da kuma gidan Netanyahu. To wannan kuma tun ana ƙwara biyu, ƙwara uku, yanzu ana maganar 500 ne, 400 da sauransu. To wannan ya janyo dole Isra'ila ta zama kango, rayuwa ba za ta yiwu ba. To wannan yasa dolen dole aka kira wannan saka tsagaita wuta. Abu na gaba kuma shine Gaza. Ita kuma Gaza babban magana ce. An ita ma yanzu ana yin sa, amma ba su bayyana ba saboda ba a saka hannu ba. Lokaci guda ake yi, ake tsagaita wutar. Ana tattauna lokaci guda ne da Gaza da kuma Lebanon, amma an ware su saboda Gaza daban, matsalar Gaza daban, matsalar kuma wannan daban. Su dama abin da shigo da Hezbollah ya tallafa wa Gaza ne, amma Hamas sun yadda cewa su Hezbollah su sa hannu din a tsagaita wuta. Sun ba su izini, sun yadda, sun kuma ce babu wasu wanda suka taimaka musu a duk duniya irin sun ba da rayukansu, sun ba da rayukan manya-manyan jagororinsu da kwamandojin yakinsu da rayukan iyalansu da dukiyarsu da komai nasu domin mutanen Gaza. Saboda haka sun yadda da wannan tsagaita wuta din na Gaza, kuma za a yi shi kuma. Sannan kuma dalilin da ya sa Hezbollah suka yarda da wannan, duk da ba da su aka kai tsaye ba, an yi ne tsakanin gwamnatin Amerika da kuma gwamnatin Lebanon da kuma amma da yardar Hezbollah. To an yadda, su kuma sun yarda da wannan tsagaita ne saboda abu kaman a saurara haka, miliyoyin mutane an kore su daga gidajensu saboda harin da Isra'ila take kaiwa kan gidaje da sauransu. To kuma ga sanyi ya zo. To sannan a lokaci guda kuma suna so su kaucewa makiya wanda suke so su yi amfani da wannan damar su cusa gabar a Hezbollah da al'umma, tunda al'umma sun yarda da Hezbollah su ne masu kare su. Shi ma abin da Netanyahu ya faɗa, yana kawo wannan hari ne domin ya tilasta wa mutanen Lebanon su kori Hezbollah. Idan mutane suka ce ba sa son Hezbollah, aka fara yaƙar Hezbollah, to sun yi nasara. To ya zama ba su yi nasara din ba, suka ce suna tare da su. To gudun makiya kuma za su samu dama a ce gashi an samu damar a saka hannu a yi sulhu, kun keda da sulhu. To kuma dai abin da aka sani a addini, an ce a sulhu khair ne. Idan makiyin ya zo da maganar sulhu, to zaka duba ne ka gani. Sulhun dai shine, amma ba takaita wuta ne na wata 2. A cikin wata 2n nan za a yi amfani da ƙudurin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta cimma a shekara 20 da ya wuce na dubu ɗaya na dubu a cikin 10,000 ne da wani abu. So za a yi amfani da shi ya zama sojojin Lebanon za su mai guraben da sojojin Isra'ila suke. Sojojin Isra'ila za su janye daga kan iyaka, daga ƙauyukan da suka mamaya, suka iya tsayawa kafin a wannan saka hannu din na wannan sulhu na wucin gadi. Sannan kuma abu na gaba shine za a ci gaba da tattaunawa yadda za a saka hannu a sulhu, shi ma tsagaita wuta a Gaza. Amma sauran fagagen yaƙin ba shi Netanyahu bai ce komai ba, kamar Iran da Syria da 'yan gwagwarmaya na Iraki da Houthi, su waɗannan ba a ce komai a kansu ba. Shi abin da yake nufi zai ci gaba da yaƙi da waɗannan.
Wanda yake su ma dukkaninsu abin suna tare ne da Gaza. Abin da Hutu suka ce shine idan aka tsagaita wuta tsakanin, aka samu tsagaita wuta ko sulhu tsakanin Gaza da Isra'ila, to su makaman da suke da har-haren da suke za su daina. Idan kuma aka buɗe abinci, aka cire blockade ɗin da aka musu, aka buɗe abinci, aka ƙyale abinci da magani ya isa ga Falasɗinawa, to ita kuma isu kuma Huti na Yemen za su daina hana jiragen ruwa su kai abinci zuwa ga Gaza. To dole ne shi ma Amerika za ta shigo da wannan, saboda idan har Amerika tana so ta kawo makaman nan, in kuma Netanyahu yana so a kawo masa makamai da Amerika za ta kawo, wanda yake dole wannan tarin makaman sai an shi dai a shigo da su ta jirgin ruwa. Hanyar jirgin ruwa kuma da za a biyo sun yi blocking ɗinta, in kuma za a bi ta wani wuri ne za akwai wahala. Suna yin amfani kuma da ƙasar Saudi Arabia su zaga su kai ta a ajiye shi a gaɓar Saudi Arabia, a shigo da su a cikin motoci, su shigo su ratsa Jordan su shiga su kai wa Isra'ila wannan kaya. Amma wannan yana da wahala, sannan kuma ba komai ne ma za a iya masa haka ba. To dole in suna so su cimma wannan abin, dole sai sun yadda an cire blockade din, an cire mamayar da aka yi wa Falastinawa, an ƙyale abinci ya je da magani shiga. To in an yi wannan, automatically su yan Yemen za su cire ta su ma kangiyar da suka sa na a kai wa Isra'ila abinci ko magani ko kayan da za a sarrafa, tunda duk a Isra'ila duk abin da take buƙata ana shigo da shi ne. So kuma dagewar da Yemen suka yi na hana wannan abin ya durƙusar da masana'antunsu, ya durƙusar da kamfaninnika, ya durƙusar da rayuwa. Idan har ana so rayuwa ta ci gaba a dawo, to dole ne sai an buɗe wannan, sai Yemen sun ba da dama za a iya shiga. Sannan abu na ƙarshe kuma da za mu lura da shi shine ita Isra'ila yanzu Netanyahu yana fuskantar matsalolin cikin gida daga abokan gwamnatinsa, tunda dama gwamnatin haɗin kai ce. To suna fuskantar matsaloli sosai saboda su Isra'ila suna cewa ba su yarda da wannan sa hannun ba. Abin da ma suka kira shine shameful surrender, wato surrender ta kaskanci. Isra'ila ta ɗauki kaskanci, kuma dole haka yake, duniya ta sani. Netanyahu bai cimma muradansa na ko ƙwaya ɗaya akan Lebanon ba, bai iya mamaye wani wuri a Lebanon ba, bai karya Hezbollah ba. Ya yi nasara wajen kashe shugabannin Hezbollah da wasu kwamandojinsu, amma Hezbollah tana da ƙarfinta. Saboda ma dalilin ma da yasa ake kira wannan, saboda Hezbollah ƙarfinta ya ƙara ƙarfi. A yaƙin 2006 Hezbollah ba ta iya kawo hari Haifa, amma wannan ta mai da Tel Aviv da Haifa kamar inda suke kira Kiryat Shmona, kamar nan haka suka mai da hija inda suka fafari Yahudawa daga arewacin Isra'ila. To haka ma suka yi wa mutanen Haifa, haka suka yi Akka, haka suka yi a cikin Tel Aviv. Duk ko ina missile ne yake sauka, babu wani wuri da yake safe a Isra'ila, ko ina, kuma ba dare ba rana. Sansanin soja yana cin wuta, kamfanonuka suna na yaƙi suna cin wuta, kamfanonuka suna cin wuta, sojoji na ƙarƙashin ƙasa, fararen hula na ƙarƙashin ƙasa, 'yan siyasa su Netanyahu suna ƙarƙashin ƙasa. Netanyahu bai sai je gidansa ba, ana canza wurin kwana daga nan da kai nan gurin. To wannan in Isra'ila ta iya durƙusa, amin, Hezbollah ta iya durƙusar da Isra'ila na ƙarfin da take da shi, wanda da sun ce ai sun lalata makamansu, sun kashe Hassan Nasrallah da sauransu. Amma kashe Hassan Nasrallah ba shine, sun yi lura cewa kashe Hassan Nasrallah ba shine durƙusar da ƙungiyar ba. Ƙungiyar ta girgiza, amma daga ƙarshe suka haɗa jikinsu, suka haɗa ƙarfinsu, suka ci gaba. Makaman da aka lalata sun da suna harba missile 500 a rana ɗaya, suna kuma harba drone guda 20, guda 30, 40 a rana ɗaya, wanda sun ce da sun lalata inda ake suke haɗa drone ɗinsu. Kuma gashi ana ganin sabbin makamai, saboda Hezbollah ba kaman Gaza ba ne. Gaza a kewaye take, ba inda za a kai musu makamai. Amma Hezbollah suna Lebanon tana da iyaka da Syria, suna samun sabbin makamai, sannan kuma ana kai musu kayayyakin da za su haɗa wasu makaman. Don haka makaman da aka lalata musu, in ma an lalata, tuni sun mai da sababbi, sun mai gurabansu, kuma ana gani a zahiri ake gani, kamar yadda Shahid Hassan Nasrallah yake cewa su ba magana za su tsaya suna yi ba, za a gani ne a zahiri, za a gani a filin daga. Lokacin da Isra'ila ta kai hari Beirut, da lokacin da ta kai hari Beirut da Hezbollah ta mai da wani martani akan wasu sansani a cikin Tel Aviv, to dole suka daina kai hari Beirut. Amma an da fa a wancan harin, wancan yaƙin, inda suka rinka ruwan wuta a cikin Beirut da sauransu, amma dole suka taka musu burki saboda sun ga in sun yi za su yi musu. To wannan yasa ya nuna ƙarfin da Hezbollah ta yi ba ta ruguje ba ne, ta ƙara ƙarfi ne. Zan zo ta rasa shugabanninta na siyasa, ta rasa wasu daga cikin kwamandojinta. To amma dama jihadi haka yake, dama za Allah ta'ala ya ce za mu ɗauki wasu a cikin ku shahidai, kuma Za a jarraba ku. An jarraba su, kuma insha Allah ga dukkan alamu sun ci wannan jarrabawa din. Yanzu abin da za mu gani shine focus, hankali zai koma kan Gaza ne da kuma Iran. Iran ta ce za ta kawo hari, kuma lallai wannan harin da ta za ta kawo ya taimaka wajen tilastawa su Netanyahu su karɓi wannan, su kira wannan sulhun, domin idan an ci gaba wannan harin ya zo, ba san me zai faru ba. To wannan shine, sai a jira mu na gaba, za mu yi bayani akan dalilin da yasa Amerika ba ta son yaƙi ya mamaye Gabas ta Tsakiya, da kuma abin da za mu yi bayani akan da abubuwan da su ci gaba da faruwa a wannan yanki insha Allah.